Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon kuma a yi liking. Irin haka yana sa duk bidiyo da muka azo kai sauran ganin shi. Jan hankali ne ga yan uwa masu ganin cewa wannan shugaban ƙasa tsoro gare shi baya hitowa. Yau muna ina yau? Na farko dai, Abdulrahman Tchiani ya aje tarihi na irin wannan magana da kuke da zai tashi ba ku amsa, sai ya aje tarihin da wani shugaban ƙasa bai taɓa yin irin shi ba. Na farko, Abdulrahman Tchiani ya hito cikin garin Yamai, ya yi yawo a ƙafa, ya yi yawo a ƙafa garin Yamai, wanda wani shugaban ƙasa bai taɓa bari a kwasantai haka nan ba, har aji ana shahin mota tai, ana wanke motar shugaban ƙasa, wani civil je yana wanke ta, kuma shugaban ƙasa ya yi confiance da wannan, kuma ya dawo ya shiga ta. Mun yi imani da akwai shugabannin na ƙasar da idan civil ya taɓa motar su ba za su shiganta ba. Kaga ana ina a wuto wannan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mota daga Yamai har Tilaberi a ƙafa a cikin mota. Tun da Yamai har Tilaberi a cikin mota, ku dibi irin matsalar tsaron da ke cikin jihar Tilaberi. Amma ya ɗauki mota kuma duk gari ya kai isko mutane sun tsaya, sai ya hito ya nuna tsakanin shi da su ɗaya suke. An yi toron nan jiya, kun gani yadda Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mota ya je jihar Dosso. Dosso ne mai akalla kusan kilo 100 ko. Ya ɗauki mota ya je jihar Dosso a mota, wanda tarihin da wani shugaban ƙasa a Nijar bai taɓa yin wannan ba. Wani shugaban ƙasa democratic bai taɓa wannan ba, shi ɗauki mota ya je wata jiha, babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa yin wannan. Mi ake ciki? Kuma ya bi duk akwai muka yadda muka ji ga mayyan wasu mayya mayya na Doso, suka ce su ba su taɓa yanda suka kusanci kusa ga shugaban ƙasa kamar irin wannan yadda Abdurrahman Tchiani ya musu ba. Suka zango suna guga junan jikinsu, yana tahiya cikin yare ƙanana, kuna ganin yadda kuke gayya gayya kamar yadda za ku gani ana gogayya Abdurrahman Tchiani zuwa cikin gari. Wannan wani tarihi ne ya aje muku wanda ya nuna muku da cewa duka ɗan adam inda Allah ya yi ka, ka zan sana abin da za ka faɗi, ka san abin da za ka faɗi, baka san abin da za a mayar maka da shi ba. Yanzu ka ji wannan magana kwata kwata sun bare ta, ta ɓace kwata kwata, an bare ta yi shu. Yanzu wace iri za ku hitowa da ita kuma? Kun taho kun ce lokacin da kuna faɗi yunwa ga ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani ya kawo muku yunwa, yanzu da kawo muku sauƙi kuma ku hito ku faɗi ba. Tun a lokacin ta jabar mu a sai buhun masara da buhun hatsi jikka 15 in ba wannan zamanin Abdurrahman Tchiani ba. Yanzu ana ina? Noma wangar ake a yanzun nan, ko lokacin sai ni kun ce noma lokacin yana biya ne, amma ba a noma da yawa kamar yanzu nan, saboda lokacin sai ni kun ce ba mu san noma rani haka ba. Shi lokacin sai ni kun ce ana noma ne na damana, kuma lokacin biya yake yi, ba kamar yanzu ba. Amma yanzu da aka san lokacin noman damana baya biya sosai, kuma aka yi modernize, aka komo noman rani, aka ƙarfafa shi, aka buɗe a cikin réseau, har aka yi ana sa musu prix wanda ya premier. Wannan shine muka so. Yau mi za ku ce yau? Kenan yau za mu sanin cewa an yi walƙiya an ga kowa. Mun san cewa da mun ga ka hito kana zage-zage, to kai ba ƙasa ke gaban ka ba, mutunta mutunta ka kai ba ta ƙasa ba. Mu ba muna son Abdurrahman Tchiani wai saboda yana Abdurrahman Tchiani ba, a'a, muna son saboda ya nuna soyayyar da kai mu ƙasa. Abubuwan da muka son mu ga ana yi a saboda ƙasar mu suna yake yi. Dan haka muka nuna goyon bayan mu totalement ga wannan gwamnatin. Shekaran jiya kowa ya gani, ya nuna mutane na takarma Lamine Zeine bai da kaza, ba a bari shi kaza. Shekaran jiya shugaban ƙasa ya ɗauki iko duka gaba ɗaya ya miƙa Prime Minister Lamine Zeine. An nuna mai yanzu yana da cikakken ikon shi, yana iya yi komi da komi, tunda mutane suna ganin warkociya ga wasu maganganu da aka kawo. Shugaban ƙasa ya nuna gaban idon mutane yana da gouvernement shi totalement, ƙarfin ikon shi, an ba shi abin shi, komi ya iya yi. Da haka ƴan uwa, abin da muke so, ita hassada, wallahi hassada sheri ta biya ta kai kare ta, hassada kare ta komowa ta kai game ita. Da haka ƴan uwa, ba mu da wani abin da za mu cewa sai Allah Ubangiji ya wa jama'an Nijar albarka, waɗanda suka yi goyon baya tun farko Allah ya musu albarka, waɗanda kuma suka shigo yanzu dai alhamdulillah, a tai taron dai kawai in dai dan ƙasa ake yi. Salamu alaikum.